الله أكبر، الله أكبر.
Sauke wannan farali, muna ƙara aika yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna fata ga Allah Maɗaukakin sarki wannan sallah da muka yi Allah shi karɓe ta, ya sa ta a cikin mizan hasanatina. Yan uwa, kamar da kuka ji, huɗuban mu ta yau ta yi tsokaci game da ɗaya daga cikin surori na Alƙur'ani, ɗaya daga cikin surori 114 da suka zo a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani kamar da muka sani yana da sura 114. Cikin wannan 114 malamai sun kasa shi kusan gida uku: surori mafi tsawo, surori tsaka-tsakiya da kuma surori waɗanda suke gajejjerun surori. To wannan sura ta wadda muka yi bayani a kanta tana cikin surori gajejjerun surori. Bal ma malamai sun tafi akan cewa ita ce mafi gajeriyar sura a cikin wannan. Kamar da muka sani akwai surori uku waɗanda suke da aya uku uku: suratul Asr da suratul Kausar da suratul Nasr. Wannan su ne suke da aya uku uku. To wannan suratul Asr da muka yi bayani a kai ta sauka a garin Makka, ma'ana lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake Makka kafin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan a sura malaman tafsiri musamman irin Imamu Shafi'i yake cewa da Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wata sura ba sai suratul Asr gaba ɗaya kan kakaf a cikin Alƙur'ani, wannan sura ta ishe su, ta ishi mutane. Saboda me? Saboda mahimmancinta da kuma irin yadda ta taƙaita duka karantar suwa da abubuwa na lura da wa'azoji da Alƙur'ani ya tattara. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani, ko kuma Allah yana rantsuwa da lokacin bayan la'asar, lokacin la'asar, saboda mahimmancin shi. Mun ji cewa malamai sun ce kamar da ya zo a cikin hadisi cewa ran Juma'a akwai wata sa'a duk lokacin da mutum ya roƙi Allah ya daidai da wannan sa'a Allah zai karɓi addu'ar shi. Malamai suka ce shine bayan la'asar har zuwa rana ta faɗi. To saboda mahimmancin lokacin la'asar Allah ya rantsuwa ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokacin la'asar, ko kuma ina rantsuwa da zamani gaba ɗaya. Haƙiƙa innal insana lafi khusr, duk ɗan adam gaba ɗaya ɗan adam yana cikin min, yana cikin hasara. Allah ce illal ladina amanu, sai fa wanda suka yi imani, wa amilu salihati suka yi aiki nagari, wa tawasaw bil haqqi suka yi wasicci da gaskiya, wa tawasaw bis sabr suka yi wasicci da haƙuri. Waɗannan mutanen kawai su ne ba su cikin hasara. Amma in baka cikin wannan dangogin mutane ɗin nan, to ka sani kai mai hasara ne. Sana'a kake yi, ma'aikacin gwamnati ne kai, me kake yi, in dai baka ɗaya da cikin waɗannan, to wallahi ka sani aikin da kake yi zai zama haba'an mansura, bai da wani amfani. Illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Komi kuɗinka, komi muƙaminka, komi darajarka ta muƙami, in baka da imani aikin banza ne. Bayan wannan Allah ce sannan kuma ko kana da imani, lallazina amanu wa amilus salihati, in kai aiki in ba aikin ƙwarai ba ne Allah baya so, dole sai ya zama aikin ƙwarai. Sannan wata wasau bil haqqi, ko da yaushe kana wasicci duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya, abin da zaka wa mutane wasicci da shi ya zama gaskiya. Sannan wata wasau bis sabri, kai suka yi wasicci da haƙuri, saboda haƙuri shine maganin zaman duniya. Mu duba irin Annabi Ayyub, irin da ake ba da misali da shi, irin darajar da samu ta haƙuri. Duk wanda bai yi haƙuri ba, haƙuri mu sani cewa duk wanda bai haƙuri ba, ga yanzu duniya gaba ɗaya, kasuwancin ne, addinin ne, mene, duka ba zai iya samun zama ba. Ba ka iya zama da iyalinka in baka yi haƙuri ba, ba ka iya kasuwanci in baka yi haƙuri ba, ba ka iya aikin gwamnati in baka yi haƙuri ba. Komai da ka sani sai da haƙuri. Hausa suka ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha, har ya dafa, yakan dafa dutse har ya sha romuwarsa. Don haka waɗannan kawai ne ba masu hasara ba. Fatar Allah ya sa mu yi amfani da karanta suwa wannan sura. Fatar Allah ya ba mu iko na aikatar da wannan abubuwan da suke cikin sura, ya karɓi ibadar mu. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta muna, Allah ka gafarta mu, ka shafe cikin zukata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.